Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da dawowa. To, ga wata malam an ɗebo bayani dangane da abin da ya shafi hukuncin ita yarinya da za ta fara haka, wanda ya kamata iyaye su sa ido a kai. Ko za mu muna sauraron ka.
Na'am. To shine dai bayanin da muka yi ɗin cewa lallai ya zama wajibi ya zamanto cewa ana kula da ainihin shekarun yara.
Mm.
Dan ina jin na taɓa faɗa a irin wannan zaman cewa akwai mutanen da na gani cewa tun ana rubutun ajami, idan aka yi musu haihuwa sai su ɗau alƙalami da takarda sai su rubuta ni wane wane, su rubuta sunansu, sai su ce matata wance, in fiye da ɗaya suke da ita, matata ta ɗaya ko ta biyu ko wance ta haifan min ya rana kaza ga watan kaza kimanin ƙarfe kaza.
Eh. Na'am. Mm. Eh. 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 Mm.
To yanzu kuma na san akan yi a asibitoci, idan misali a asibiti ne aka yi haihuwa, akan rubuta rana da lokaci har da ainihin ƙarfe kaza da minti kaza misali aka yi haihuwa.
Mm. Eh.
To amma su suna rubuta kwanan watan bature ne.
Haka. Eh.
To kaga mu kuma sai mu yi amfani da wannan ko a gida mu ɗau takarda, mu ɗau abin rubutu mu rubuta an haifan min ya ɗa ne ya ce rana kaza ga watan kaza na musulunci, sai mu rubuta da kimanin ƙarfe kaza, domin ya zamanto cewa muna bin wannan abin tiryan tiryan don mu san yaushe ne yaro zai kai shekaru na balaga, domin ya zamanto cewa mun iya taimaka masa, domin a lokacin yana da buƙata.
Mm. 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 Eh. Haka. Shekarun hukunce-hukunce. Mm.
Haƙƙi ne akan iyaye ɗin su nuna masa, saboda yanzu ya zama sabon mutum ne shi, ko ba haka ba?
Mm. Haka.
Ya fita daga sahun yara zai shiga sahun manya, yana tsaka-tsaki.
Haka. Haka ne.
To kaga a nan dole sai an taimaka masa domin ya sanya zai, ana nuna masa a hankali a hankali. Duk da za mu zo nan gaba dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na azumi.
Mm. Haka ne.
Idan ya zamanto cewa yaro misali ko yarinya ta balaga, amma kuma ya kamar yadda muka ce daga shekara 9 yarinya take balaga.
Eh.
To idan ya zama sai amma ya zamanto cewa ba za ta iya yin azumi ba sakamakon raunin jikinta ko yanayin zafin rana ko yanayin abu makamancin wannan, shi ma ba a ce lalle kuma sai an tirsasa mata a wannan sai ta yi ba, wannan ta zama ba za ta iya yi ba duk da ta balaga, sai a ƙoƙarin cewa saboda za ta cutu, sai a bari sai lokaci da ya zo kamar lokacin da za ta iya yi ba ta cutu ba, bayan watan ya fita sai ta rama.
Mm. Mm. Haka ne.
To zai zo dai insha Allahu za mu yi magana.
Bayani akan abin da ya shafi. Amma dai muhimmancin sanin lokaci ɗin sabida haƙƙoƙin Ubangiji da zai hau kansu.
Yauwa, sanin dai lokaci ɗin lallai wajibi ne ga iyaye saboda haƙoƙin Ubangiji da zai kai zai hau kai.
Haka ne.
Na'am.
Kuma dai.
Sannan abin da ya shafi wato muka ce ya haramta ga mijinta ya kusance ta.
Mm. Mm.
Wannan haramci ɗin mun faɗa, idan namiji ɗin ya je ya kusanci matarsa tana haila, to kuma kafara ta hau kansa.
Eh. Eh.
Idan farkon lokaci ne zai biya dinare, idan tsakiyar lokaci rabin dinare, idan ƙarshen lokaci ne zai biya menene?
Eh.
Zai biya rabin 1/4, rabin rabi kenan.
Rabin rabi. Na'am. Haka ne.
To wannan daga cikin ainihin hukunce-hukuncen abin da ya shafi ainihin jinin.
Haka ne. Shi ma dai ya gabata makon da ya wuce.
Na'am, ya gabata saboda mun jero maganan ne sai muka ƙara ainihin tunatar da masu ainihin kallon mu.
Haka ne. Kuma kamar idan masu kallon ba su manta ba, a baya an yi bayanin cewa abin da ta faɗa dole ne a karɓa ayi aiki da shi.
Abin da ta faɗa sai ta amfani.
Eh, in ta ce tana cikin jini to dole ne fa a karɓa.
Na'am, sai a karɓa. Mai gida ana jikin jini fa, yauwa, sai a karɓa ɗin tana cikin jini.
Mhm. Kada a ce ƙarya ne ko wani abu makamancin haka.
Yauwa, ko da mutum yana cikin kusantarta ne sai kuma jini ya zo, to a lokacin nan dole ne ya nisance ta.
Eh. Mm, haka ne.
Yauwa, in ta faɗa sai a karɓa.
Haka ne.
In ta ce ta fara sai a yadda, in ta ce ta gama sai a yadda. Sai dai mun faɗa kuma sai dai in dama an saba kuma akwai wata matsala tana nemo wani abu ta fake da shi ne ko ba ta yi ta ce wannan kuma wataƙila wani matsala ce tsakaninsu, sai su san yadda za su warware ta ta hanyar da tafi dacewa.
Haka ne. To shi dai ya sani. Haka. Haka ne.
Na'am.
Na'am. To misali kamar yadda aka yi bayani cewa wanda ya kusanci matarsa tana cikin jini a farkon lokaci zai biya me yake da suna, zai dai kafara zinari guda ɗaya. To ya idan ya zama ya ta maimaita Kusancin a farkon, kamar yadda aka raba makon da ya wuce, kamar mai kwana 6, kwana biyun farko su ne farko, kwana biyun tsakiya shine tsakiyar jinin zai biya rabin dinari, kwana biyun ƙarshe shine zai biya rubu'i ko rabin rabi. Na nan to ya zama na kamar a tsakiya ko ƙarshe ko farko ɗin, a duk kusanci ɗaya ne yake da wannan hukunci ɗin.
Na'am.
To sai ya zama na ya ta maimaita cikin kwana biyun farko misali.
Na'am.
To ya hukuncinsa zai kasance? Zai ta ba da zinari ne iya adadin kusancin da ya ko kuwa ya abin zai kasance hukuncin nasu?
To a nan hukuncin shine idan misali a kwana, muƙaddara kwana 6 take al'adarta, sai a kwana biyun farko sai ya kusance ta sau ɗaya.
Eh. Na'am. Mm.
Misali ranar farko ya kusance ta, bai yi kafara ba, rana ta biyu ma ya kusance ta.
Haka. Mm. Mm.
To tunda bai kafara ba wannan duk a matsayin guda ɗaya ne.
To.
Amma da zai kusance ta rana ta farko sai ya kafara, rana ta biyu ya ƙara kusantar ta, ya ƙara biyan kafara.
Eh. Eh. Mm.
To misali rana ta farko ya kusance ta ya biya kafara, to idan rana ta biyu ya ƙara kusantar ta, to sai ya ƙara sake kafara.
Mm. To sai ya sake. To.
Abin da ake nufi maimaitawa kafara shine duk sanda ya yi ya kusance ta to sai ya biya kafara, to in ya ƙara kusantar ta to kuma sai ya ƙara biyan kafara.
Mm. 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 Mhm. Amma da zai bari ya ta yi har
To wannan kuma sai ya zamanto cewa ƙwaya ɗaya ne, a matsayin ƙwaya ɗaya ne
mhm. Sai dai a wajen Ubangiji kuma wannan.
a wajen uban. Wannan wajen kafara kenan, ba matsayin hukunci ba na haramci, ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
Wannan kuma na haramci wani abu ne daban, na ya samu zunubi tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Shi tsakaninsa da Ubangijinsa. Haka ne.
Amma wajen biyan kafara, ko ba haka ba, don kada mutum ya zama yawa Allah izgili, ya yi izgili ga addini, sai sai to tunda haka ne bari ya ta kusanta har ƙarshen har abin nan, ko ba haka ba ne, sai ya ce sai ba zai biya kafara ba, sai ya zama na ya biya kafara guda ɗaya.
Mm. Haka. Kwana biyun farko. Haka ne. Eh. Guda ɗaya da adadin yanda ya.
To kaga wannan.
Eh.
Sannan mun ƙara bayani cewa kuma fa ba a sakin mace in tana jinin al'ada haila.
Shi ma yana daga cikin hukunce-hukuncen.
Yana daga cikin hukunce-hukuncenta.
Ko.
Misali ta tsarkaka, da can ta yi haila sai ta tsarkaka, bayan gama hailata sai mijinta ya kusance ta, da ya kusance ta kuma bayan haka sai jininta ya ƙara zuwan mata.
Mm. Eh. Mm. Mm.
To wannan tun da ta yi tsarki a baya sai ya kusance ta a cikin lokacin tsarkinta, to yanzu kuma bayan jininta ya dawo mata, to in ya sake ta a cikin wannan kwanakin da take cikin haila, to sakin bai yiwu ba.
Eh. Eh. Mm. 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 To me falsafa kawo cewa ta yi tsarki ya kusance ta sake yanzu?
Yawwa, shine da misali zai zamanto cewa da ta yi tsarkin baya
Eh.
ta yi jini yanzu sai ta tsarkaka.
Eh. Misali a watan Muharram, wata wannan muna cikin Rajab yanzu.
Yauwa, watan da ya wuce a Jumada Thaniya sai ta yi jini sai ta tsarkaka.
A Jumada Sani. Eh. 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 Na'am.
Da ta tsarkaka sai bai kusance ta ba har wani jinin ya dawo.
Na wannan watan Rajab da ake ciki.
Yauwa, to wannan za a iya saki, akwai hukunce.
Ko da tana cikin jinin.
Yauwa, akwai hukunce hukuncensa da zai zo.
Haka ne.
Shine tsarkin idan ya zama na cewa jininta ya zo amma kafin jinin ya dawo dama ai ta yi tsarki a baya, a tsarkin da yake a baya ya kusance ta a cikin wannan tsarkin, to don haka wannan bai halatta ya sake ta ba yayin da ta dawo wannan jini.
Eh. To. In tana cikin jini har sai ta gama sannan za a sake ta.
Yauwa, sannan kuma shi kansa wannan magana ɗin abin da ake nufi da ya kasance, amma ya kasance wannan rashin halaccin sakin mijinta ya kasance ba matafiyi ba ne, yana nan,
Mm. Mm. Mhm.
ko kuma a'a baya nan, amma da baya nan ɗin zai iya sanin wani hali take ciki.
Wannan zamanin namu da akwai waya.
Kamar wannan zamani ga kayan sadarwa, ga waya, ga wani, zai iya tambaya.
Mm. Haka.
Amma in ya zamana cewa yana cikin wani yanayi ne ba a ma san, bai san halin da take ciki ba, muƙaddara irin da ake a kama mutum bisa zalunci, a garkame shi, a hana makusantansa ainihin su san inda yake, ya shi ma bai san halin da suke ciki ba, su ma ba su san halin da yake ciki ba.
Haka. Mhm.
To a wannan lokaci ɗin, ko kuma a'a ya yi tafiya bai san halin da suke ciki ba, ba zai iya Sanin halin da suke ciki ba, to wannan yau wato ana idan ya yi saki ɗin akwai hukunce-hukuncensa a cikin saki, shi ma kada mu shigar da maganganun, zai zo za mu sani.
In yayi saki a wannan zai saku. Ma'ana dai a taƙaice matar da take cikin jini aka sake ta bata saku ba har sai ta samu tsarki.
Ba ta sako ba. Na'am, na'am,
Haka ne. Na'am. To dama batun kafara muka yi an abin haka. To misali, wace ibada ce ya wajaba a kan mace mai haila ta haramta, ta rama misali?
na'am. Akwai,
Ma'ana tunda an ce za ta bar kaza, za ta bar kaza, to wanne ne idan ta gama haila zai zama na ta rama?
to shine matar da take jinin haila muka ce ba za ta yi sallah ba, muka ce bai halatta gare ta ta yi sallah ba, sannan bai halatta ta yi azumi ba, bai halatta ta yi ɗawafi ba da sauransu.
Eh. Eh.
To amma azumi da muka ce bai halatta ta yi ba, idan watan azumi idan ya zamanto wanda ba ta yi ba, to bayan watan azumi ya wuce kafin shekara ta zagayo ya wajaba gare ta ta rama wanda ake binta.
Eh. Mhm. Ba an ce daga ta gama ta rama ba, a'a kafin.
Yawa, domin ai ba zai wa a ramuwa azumi cikin watan Ramadana ba, domin kowane kwana a cikin watan Ramadana ana azumi a cikinsa na watan Ramadana.
Eh, haka ne. Haka ne.
Na hakan an ce ramuwa dole sai watan Ramadana ya fita sai ta zo ta rama abin da ya wuce ta tana yin jinin haila a lokacin kafin wani watan Ramadana din ya kewayo.
Haka ne.
Wato ba a ce daga watan azumi ya fita ba dole sai ta rama cikin Shawwal ko a'a, ba wani lokaci takamaimai, amma ta yi ƙoƙari kafin shekara ta zagayo ta rama, tana da dama.
Ya zama ta rama. Na'am. Haka ne.
Sannan kuma sallah ba za ta rama ta ba.
Eh.
Sallar da ba ta yi ba a cikin kwanakinta na haila to ba za ta rama ba. Amma akwai nau'in sallar da za ta rama.
To.
Sallah ta yau da kullum, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba ba za ta rama su ba.
Eh. Eh. Haka ne.
Amma akwai sallah ta wajibi.
Eh.
Misali da za ta yi nazir, ta ce idan Allah ya sa ɗanta ya ji sauƙi, ɗanta ba shi da lafiya, in dai Allah ya ba ɗanta sauƙi misali, ko kuma tana da wata buƙata ta ce Allah idan ya biya mata wannan buƙata ɗin za ta yi bakance, za ta yi azumi rana kaza,
Eh. Ko sallah rana tunda dama ana batun sallah ne.
ko ba haka ba ne, ko za ta yi sallah rana kaza, za ta yi sallah rana kaza. To da ranan nan ta zo kuma sai ta faɗo tana jinin haila.
Raka'a kaza. Eh. Mhm.
To sai a ce shikenan tunda ta yi alkawarin yin azumi rana wannan rana ɗin, misali ta ce in Allah ya biya mata buƙata kaza za ta yi azumi ranar kaza ga watan kaza.
Ta yi bakancin. Mhm.
Misali ta ce za ta yi azumi na murnar rana haihuwar Imam Ali.
Eh.
Da rana haihuwar Imam Ali ta zo, me zai faru? Rana haihuwar Imam Ali da ta zo sai ya kasance kuma abin ya faɗo mata tana jinin haila.
Eh.
To sai a ce shikenan ainihin sallar, misali ko za ta yi sallah, sallah muke magana ko, ta ce za ta yi sallah ranar haihuwar Imam Ali ko za ta yi azumi.
Eh. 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 Haka ne.
Kaga a nan me za ta yi? Idan jininta ya faɗo mata ranar haihuwar Imam Ali sai menene? Kaga ba za ta samu damar yin wannan sallah ba. To sallar ba ta faɗi ba, za ta rama.
Haka ne. Aha, sai ta rama. Mhm.
Ko kuma yayin da take yin cikin jinin haila sai sallar aya ta kama ta, salatul ayat, wato abin da ake ce kamar aka samu kisfewar rana ko wata.
Eh. Mhm. Ta wajibi. Kusufi da muke cewa da Hausa.
Ana cewa na rana kusufu shams, ana cewa na wata kuma khusuful qamar.
Eh.
Mu muna cewa rashin lafiyar wata.
Eh.
To sai aka sami kisfewar rana ko kuma ta wata, rashin lafiyar wata.
Haka ne.
To a cikin daga cikin hukunce-hukunce na wannan a makarantar Ahlul Baiti akwai sallah salatul ayat da ake cewa.
Haka ne.
To idan irin wannan ko kuma akwai ɓangaren abin da ake cewa ko girgizar ƙasa, alhamdulillah mu wajejenmu ba mu da shi, ba mu da wannan girgizar ƙasa ɗin, Allah kada ya kawo mana.
Eh. Haka ne.
Ko kuma wata irin guguwa baƙiƙirin da za ta faru daga sama ne ko wani abu dai a ƙasa mai tsoratarwa ya zamana ya duka mafi yawancin mutane sun razana ƙwarai da wannan abin.
Kamar a ga wata baƙar iska ta taso ta yi duhu har ba a iya ganin tafin hannu.
Ba a ganin tafin hannu.
A wannan lokaci menene zai faru?
Mm.
Wannan kaga salatul aya ta kama mutane.
Haka.
To tunda tana cin jinin haila a wannan lokacin ba za ta yi sallar aya ba, amma idan ta gama jinin haila sai ta rama wannan salatul aya din.
Mm. Za ta rama. Haka ne.
Wannan kenan daga cikin ainihin abubuwan da ya zamanto wajibi ta rama.
Haka ne. Haka kuma batun shi ta kanta sallah ta ranaku ɗin.
Na,
Misali da jinin zai zo mata bayan lokacin sallah ya shiga, sai ya zamana ba ta yi ba misali zawalin sallah azahar.
na,
Sallah azahar lokacin ta bayan zawali ne. To misali ace 12:30 ko ƙarfe 1.
na, na.
Sai
Yauwa, wannan magana ɗin haka ne, tana da muhimmanci.
na. Eh.
Idan ya zamanto cewa mace lokacin sallah na azahar yana farawa ne lokacin da rana ta yi zawali.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Menene zawalin rana?
Mm.
Yayin da rana ta bar tsakiyar sama ta karkata ɓangaren yamma, shine ta yani zalati shamsu an wasatil sama, ta kauce daga tsakiyar sama.
Mm. Haka. Mm. Mm. Ta yi ɓangaren yamma.
Yawwa, saboda yayin da rana take a tsakiyar sama, da mutum zai sa wani abu kamar ya kafa wata sanda ko wani abu, zai ga babu inda inuwa take.
Mm. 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 Haka.
Ba inuwa gabas, ba yamma, babu ita, babu kudu, arewa, babu ba inuwa.
Haka.
To idan ya zamanto cewa ranar nan ta karkata ɓangaren yamma, sai a sami inuwa a ina?
Mm.
In ka saka abu sai ɓangaren gabas sai ya samu menene?
Mm.
Sai ya samu inuwa.
Haka ne.
To wannan ake ce masa zawali,
Haka ne. Eh.
shi ake ce masa zawali.
Haka ne. Kuma yana da kyau a bambance tsakanin gabas da alƙibla ko? Duk da mu muna nan.
Yawwa, da yake
Ko da yake dai hukuncin zai zo shi ma in an zo abin.
mafi yawancin mu gurarenmu in aka ce gabas ana nufin alƙibla, saboda mai alƙibla tana gabas da mu, ko ba haka ba?
Eh. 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 Haka ne.
Don haka garuruwan ƙasashen da suke gaba da Maka misali, su kuma kaga alƙiblar su yamma take, za ta zama tana yamma da su kenan.
Eh. Mm. Yamma za su kalla su yi
Ya danganta dai, ya danganta da yanayin ya ƙasa take da ainihin Makka, ko ba haka ba?
Haka yamma za su kalla su yi sallah. Mm. Ka'aba ita kanta.
Idan tana kudu da Makka kaga alƙiblar ta dai za ta canza. In tana ainihin gabas da Makka ne, kaga alƙiblar za ta iya kasancewa yamma ne. Duk da yanayin fitowar rana da faɗuwar rana yakan bambanta lokacin sanyi da lokacin zafi.
Haka yake. Eh. Eh.
Wani lokacin akwai wani ɓangare da takan karkata ta fito ta nan, ya danganta dai masana ainihin falaki su suka san wannan abubuwa ɗin.
Takan kar. Haka dai lokacinsa dai zai zo haka. Eh.
To ala ayyi halin, idan zawali
Eh. Na. Mm.
yayi, ana so mace ta ana cewa mutum ya ƙoƙarin ya sallah a farkon lokacinsa.
Haka.
Afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha.
Mm.
Mafificin ayyuka shine sallah a farkon lokacinta.
Haka yake.
Kuma rashin yin sallah a farkon lokacinta babu wani dalili, babu wani uzuri, yana daga cikin wulaƙanta sallah.
Mm. Mm.
Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Daga cikin irin wannan abin shine wato mutum lokacin sallah yayi sai ya zamanto cewa bai sallah a farkon lokacinta ba.
Eh. Haka.
Shine Imamu Sadiq yake cewa laysa minna la tanalu shafa'atuna mustakhiffan bi salatihi.
Eh. Mm.
Wanda yake wulaƙanta sallarsa to cetonmu ba zai same shi ba.
Eh. Subhanallah.
To ana so lokacin sallah ya farkon lokaci ba mutum ya ƙoƙari ya sallah a farkon lokaci.
Haka.
To da mace za ta ƙi yin sallah farkon lokacin nan te ta lalace, te ta lalace har sai ƙarshe, ba wani uzuri, ba wani uzuri, har sai ƙarshen lokaci.
Ko kuma da wani uzuri dai. Haka. Eh.
To a sannan ba ta da uzuri. Sannan sallar idan jini ya zo mata to za ta rama wannan sallah ɗin, za ta rama wannan sallah ɗin.
Eh. Haka ne. Haka ne. Amma inda uzuri fa.
Amma kuma idan da uzuri bisa larura ne, sai ya zamanto cewa idan jini ya zo mata, jinin nan da ya zo mata sai ya zamanto cewa lokacin da ya zo mata za a iya yin sallah raka'a 4 kafin rana ta faɗi.
Eh. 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 Mm. Mm. Eh. Eh.
To a lokacin nan la'asar ta faɗi a kanta, sai azahar za ta yi.
Azahar. A'a, bil'aks ko?
Domin
Azahar ta faɗi sai ta yi la'asar kenan.
A'a, ai yanzu jini ya zo lokacin sallar la'asar ne.
Oho, na'am.
Shi ko lokacin azahar ya wuce, ai ba ta yi ba.
Eh, ba dai ba, haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Don haka za ta rama azahar, amma la'asar ta zo, jini ya zo mata a lokacin sallar la'asar.
To, na'am. Eh, na haka babu magana.
Don haka ba za ta rama la'asar ba.
Mhm, ma'ana
Amma azahar, saboda lokacin da jini ya zo, ai lokacin sallar azahar ya yi har ya fita, ba a yi ba.
eh, haka ne.
Ko ma da wani uzuri ne. Ko ba haka ba? Don haka za a rama azahar, amma yanzu jini da ya zo lokacin la'asar ne, don haka ba za a rama sallar la'asar ba.
Eh, haka ne. Misali kamar yadda muka sa, kamar a ce zawali yana farawa 12:30 da ana sanarwa wani lokacin a gidajen rediyo.
Na'am. Na'am.
To sai ya zamana ƙarfe 1, 12:30 ta yi, sai ƙarfe 1 jini ya zo mata.
Na'am.
Bata abin don haka kenan tunda ana lokacin sallah azahar.
Yau ana lokacin sallah, kaga da azahar da la'asar sun faɗi a kanta, ba za ta yi sallar azahar da la'asar ba.
Aha, haka, haka yake. Haka zalika misali sallah asuba.
Hakanan sallar asuba.
Eh, da zai kafin fitowar rana.
Da alfijir, yauwa, alfijir kafin fitowa alfijir ne jini ya zo, kaga kenan daman ya zo kafin sallar asuba, ba magana sallar asuba.
Shi kenan dama. Haka ne, haka ne.
An kuma sai da alfijir ya keto misali, tana zaune tana ji tana kallo, sai ta ƙi yin sallah ɗin har menene, har rana ta zo.
Eh. Mm. Da yake lokacin sallah asuba na ma daga alfijir zuwa fitowar rana.
Ko ba haka ba? Na'am, zuwa keto, zuwa hudowar rana.
Eh, to in rana ta fito to ana binta duk sanda ta yi tsarki.
Na'am, yauwa. To haka nan kuma idan jinin ya ɗauke, shi ma dole a kalli lokaci.
Mm. Haka ne. Mm.
Idan jini ya ɗauke wa mace, sai ta kalli yaushe ya ɗauke mata.
Mm. Mm.
Idan ya ɗauke mata saura, misali idan ya ɗauke mata ƙarshen lokaci dab da rana za ta faɗi, sai ya zama na ƙaddara da za ta je ta yi alwala, ta samo ruwa ta yi alwala, ta zo ta shimfi ta yi wanka, ta samu ruwa ta yi wanka, ta yi alwala, ta ɗau abin sallah ta ajiye, ta kabbara, za ta iya yin raka'a huɗu kafin rana ta faɗi.
Kafin rana ta faɗi masa. Eh. Ta yi wanka kafin rana ta faɗi. Ma'ana da lokacin wankan da na alwalar da hijabi da waye da sauransu.
Da na alwalan da shimfiɗa abin sallah ɗin da waye, duk bayan ta gama haka kuma za ta iya raka'a huɗu.
Eh. Mm.
To a sannan menene?
Eh.
A sannan za ta yi sallar la'asar ne banda azahar.
Ma'ana la'asar ta hau kanta ko da kuwa ba ta yi ba.
Na'am, wato azahar tana cikin haila kenan, yanzu a la'asar za ta rama.
Mhm.
In kuma za ta iya raka'a biyar ne, to ya nuna kenan za ta iya raka'a huɗu sallar azahar, kuma za ta iya yin raka'a ɗaya sallar, au afwan, za ta iya yin raka'a huɗu sallar la'asar, kuma za ta iya yin raka'a ɗaya sallar azahar.
Haka ne. Eh. Mm. Eh. Mm. Eh. Eh.
Don haka za ta yi sallar azahar da la'asar kenan.
To tunda lokacin su bayan faɗuwar rana ne suke fita gaba ɗaya.
Haka nan in magariba ce, na'am, na'am.
Mhm.
Haka nan idan magariba ce,
Haka ne. Da yake da abin zai zo mufassal batun lokutan sallah in an zo za su zo bayanin zai zo sai zamana an sani lokacin da yake shiga da lokacin da yake fita.
lokutan sallah za su zo, lokutan sallah za su zo insha Allahu ta'ala.
Haka kazalika ma da aka yi batun rama azumi, to kamar a mazhabar Ahlul Baiti akwai ranakun da azumi ya haramta.
Na'am, na'am,
To su ma za a iya kiyayewa ko wajen rama shi azumi ɗin.
za a iya kiyayewa insha Allah.
Su ma idan hukunce-hukuncen azumi ya zo za a abun nan in sha Allah za a ji.
Na'am, za mu zo. Na'am, za mu zo kan waɗannan insha Allahu ta'ala.
To haka ne. To kusan wannan shine dai za a ce abu da ya zo na ƙarshe, abun da yake na ƙarshe dangane da abin da ya shafi jinin haila kenan.
Na'am,
Ko a ce wankan haila, wankan jinin haila, ma'ana cikin wanka guda shida da muke da su na wajibi. To yanzu za mu je wanka na uku wanda shine aka daɗe ana ta maganarsa, abin da ya shafi jinin istihada. To wai shin shi menene wannan jini ɗin ne na istihada gafarta malam?
na'am. To kafin mu ɗan shiga, akwai ragowar bayanin wancan.
To na haila kenan.
Shine cewa idan ya zamanto cewa jinin ya ɗauke dangane da sallar azahar da la'asar ko sallar magariba da isha, sai ta kalli lokaci.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Dangane da sallar azahar da la'asar, idan jinin ya ɗauke mata, muka yi bayani cewa sai ta ga cewa za ta iya yin sallah raka'a biyar bayan ta yi tsarki da komai, to kaga azahar da la'asar sun hau kanta kenan.
Mm.
In raka'a huɗu kawai za ta iya yi, ya zama la'asar ce kawai take kanta.
Haka. Eh. Haka.
Wannan idan ba a halin tafiya ake ba.
Mhm.
Idan kuma a halin tafiya ake, idan a halin tafiya take, ita matafiya ce,
To ma'ana inda ake ƙasaru kenan.
yawwa, tafiyar da ake mata ƙasuru, me za ta yi a wannan lokacin?
Eh. Na'am.
Sai ta ga idan za ta iya yin raka'a, idan za ta iya yin raka'a guda uku, kaga ya nuna raka'a biyu la'asar ce kenan, raka'a ɗaya kuma fa ta zama za a raka'a ɗaya kenan daga azahar.
Haka.
To a nan ma azahar da la'asar ta kama ta, tunda ai a halin tafiya ana kasur ne, a yi raka'a biyu maimakon raka'a huɗu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Halin tafiya ba ana nufin wai ana cikin mota ana tafiya ba.
Akan ba wai ana hali, a'a, mutum matafiyi ne daga wani gari zuwa wani gari wanda nisan da yake tsakaninsu ya kai nisan da ana yin kasuru kuma ana ajiye azumi.
Eh. Eh. Haka ne.
Shi muke nufi halin tafiya.
Ma'ana ko tana can gidan ne inda ta sauka misali, wanda yake kaman Kaduna ya zo Kano tunda ya kai masafa ɗin, na'am, za a kwana kaza a Kano ɗin misali, to ana ciki an yi ko da ana yi cikin gidan ne, to shine za a auna wannan kwana.
Na'am. Misali kenan. Na'am. Na'am. Shine yawwa, masha Allah. In muka ce halin tafiya ba ana nufin mutum yana takawa da ƙafarsa ko yana cikin mota yana tuƙa ba, a'a, abin da ake nufi mutum ya tashi daga wani gari ya tafi wani gari, kuma nisan da yake tsakaninsu ya kai wato ainihin masafa, wato ya kai nisan da idan mutum ya yi wannan tafiya ɗin, na farko zai yi sallah mai raka'a huɗu, zai mata raka'a biyu, sannan kuma zai ajiye azumi.
Eh, ba wai ana cikin mota ba. Ko yana. Eh. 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 Na. Ƙasaru. Haka ne. Haka ne.
Wannan shi ake nufi.
Muhallinsa dai zai zo.
Yawwa, sawa'un a zaune ake, a kwance ake, tafiya ake, ba bambanci, mahallinsa zai zo shi ma za mu yi bayani.
Eh. Eh. Haka. Bayanin sanda ake ƙasaru da sauransu.
Yau wato idan halin kasuri ne mun faɗi raka'a nawa kenan? Raka'a uku. Wannan ta ɓangaren azahar kenan da la'asar.
Haka.
Ta ɓangaren magariba kuma shine raka'a huɗu.
Na'am. Eh. Eh.
Idan za a iya yin raka'a uku kawai, to ya nuna idan za a iya yin raka'a, wato raka'a uku, kaga afwan, idan za a iya yin raka'a uku, kaga za a iya yin magariba da isha kenan.
Na'am. Eh. Haka ne.
Saboda haka ita isha na'am, kafin ketowar alfajir.
Ma'ana kafin ketowar alfijir kenan ya tsaya. Na'am.
Na'am.
Haka ne.
Wannan kenan ta ɓangaren ainihin ita ainihin sallar.
Eh. Bayanin da za a gamsu da shi idan lokacinsa ya zo aka san lokutan sallah, sanda yake shiga da sanda yake fita. Sai dai ban sani ba kuma akwai yanayi wanda za a iya ba da shi a gurguje tunda an zo kamar kusan muhallinsa ɗin.
Na'am. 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 To shi
Ma'ana lokacin sallah asuba daga yaushe yake farawa zuwa yaushe?
lokacin za mu zo a lokacin sallah.
Sallar azahar daga yaushe ne zuwa yaushe?
An mun zo lokacin sallah za mu bayani yaushe ne lokacin fara lokacin azahar, yaushe ne na la'asar, yaushe ne na magariba, yaushe ne na isha, yaushe ne lokacin sallar asuba.
To shi kenan, na'am. Eh, daga yaushe. Haka ne.
Shi ma insha Allah ta'ala idan mun zo a lokacin nan zai zamanto cewa za mu bayani a wannan abin da ya shafi wannan
Farkonsa da ƙarshensa. Eh. Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka batun azumi shi ma lokutan da suka haramta, ranakun da suka haramta a yi azumi ɗin saboda wajen ramuwa azumi a kiyaye shi ma in sha Allah idan muhallinsa ya zo, in Allah ya yarda za a kai wannan lokaci ɗin.
haka shi ma batun azumi insha Allah. Na'am. Hakanan wani lokacin kuma mace tana iya kasancewa ainihin ta ɗauka cewa to yanzu jinin ya ɗauke mata, kuma yanzu in ta ce za ta yi sallah, ta je bayan ta je ta ɗebo ruwa da waye, sai ta ɗauka cewa ta a bisa iya abin da ta ɗauka a ranta shine cewa wannan lokacin fa bai wuce ce sallah raka'a huɗu ba.
Eh. Eh. Eh.
Na haka sai ta, me hukuncin ta kenan?
Eh.
Me hukuncin ta kenan? Za ta yi sallar la'asar kawai.
Haka.
To sai ta yi sallar la'asar kawai.
Eh.
Daga baya kuma bayan ta gama sallar la'asar lokacin ya fita, sai ta duba sai ta ga a ashe menene, ashe kawai lokacin ma zai isa har ta yi sallar azahar.
Eh.
To a menene a wannan lokacin sallar la'asar ta yi ko?
Eh.
Amma ya kamata ya a ce an fara yin azahar.
An fara yin azahar ne.
To yanzu la'asar ɗin ta yi, sai ta rama azahar ɗin.
Eh. Oho. Oho, sai azahar ɗin ta zama ramuwa.
Na an yi ta lokacinta.
Ita ma'ana la'asar an yi ta cikin lokaci. Haka ne.
Yawwa.
Na'am.
Sannan kuma idan ta ɗauka cewa ai da lokacin ya wadata, za ta iya yin azahar da la'asar.
Eh.
Sai bayan ta yi azahar da la'asar ɗin kuma sai ta gano ashe yawwa, sai daga baya kuma sai ta gane ashe lokacin nan ba zai isa ya azahar da la'asar ba.
Bil'aks kenan. Bayan ta yi azahar kafin ta yi la'asar sai, eh,
To shi ma babu matsala, ta yi dai sallar ta yi.
sai ta rama la'asar ɗin. Haka ne.
Na'am.
To masu kallon mu.
Sannan kuma mustahabbi ne mace ta ringa yawan canza ainihin Audugarta mun faɗa a baya, sai ta zauna lokacin sallah in yayi gwargwadon lokacin da take ɗauka, minti 5 take sallah a zahar, minti nawa ne, sai ta shagalta da zikirin Allah da sauransu a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Oh. Haka ne, wannan abubuwa ne na mustahabi.
Yawa mustahabbi
Kuma dai tsafta ma dai tana da abin nan wajen canza shi abin da ya shafi haka ne, lallai tsafta ce mai zaman kanta ita.
wajen canza shi ainihin auduga ɗin da sauransu. Na'am.
To zahiran dai zai zama na hukunci na gaba ko in ce wanka na gaba na istihada sai dai a biyo mu insha Allah zuwa mako mai zuwa, saboda lokaci ya mana halin nasa. A madadin ni Abdullahi Adam mai gabatarwa da kuma shi babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullahi Alhan Abdullahi Abdullah, Ibrahim Abdullahi Ahmad da kuma ita wannan tasha ta Alwilaya, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.